Irin waɗannan idan aka same su, to kamata ya yi a bar mu da su kawai, a bar mu da su.
Zan baka hada shafi, ka je ka duba, ka ji magana, zan fassara maka kalma da kalma. Ga shafin, gashi nan, ku dan haska mini, gashi nan: fi hukumi qitalin zalimina min umara'il muslimina. Wato babi ne yi shi, fi hukumi qitalin zalimina min umara'il muslimina, wato a cikin hukuncin yakan azzalumai shugabanni na musulunci, wato musulmai ba kenan, ba kafirai ba, ba wa yan demokuraɗiyya ba, min umara'il muslimina. Kun ga title ɗin? Fi hukumi qitalin zalimina min umara'il muslimina. Kun gani?
A littafin da yake hannunsa, littafin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ne, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, wato Sirajul Ikhwan. Ga littafin nan, ga littafin a cikin wannan majmu'a ɗin ne, littafin Sirajul Ikhwan. Sirajul Ikhwan shine Dr. Idris yake ƙoƙarin zai karanto wata magana ta Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, yana so zai haɗa ta karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe kuma ya zaɓi ita maganar ta ɗan Fodiyo, ya ajiye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan asara, wannan asara da wannan lalacewa. Ƙarara ƙarara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga sunan sun fa irga, amma ya nemo littafin Sirajul Ikhwan na Shehu Usmanu ɗan Fodiyo zai karanta, wanda wannan magana ta ɗan Fodiyo za ta ci karo da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon fahimtarsa, gwargwadon yanda ya fahimci maganar, gwargwadon yanda ya fahimci maganar. Kuma za mu nuna masa babban kuskure da ya yi, wanda zai shaida wa al'umma cewa wallahi tallahi Dr. Idris, baka san ma littattafan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ba. Wallahi tallahi baka san littattafan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ba, baka san kuma aƙidar da Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya karantar da al'umma ba. Wallahi tallahi baka santa ba, wallahi tallahi baka santa ba. Saboda za mu nuna maka Bayanu Wujubil Hijrati alal Ibad, wannan littafin shi ma na Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ne. Bayanu Wujubil Hijrati alal Ibad, za ku ji ƙarara aƙidar Shehu Usmanu ɗan Fodiyo wacce ta dace da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta dace da ijma'i na ahlus sunna. Za ku ji ƙarara yadda Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya karantar da aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita game da azzaluman shugabanni. Amma ku ɗan ba mu dama mu saurari wannan wanda Allah subhanahu wata'ala ya toshe wa basira. Ku saurare shi, ku ji yana ƙoƙarin haɗa karo tsakanin maganar ɗan Fodiyo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe, maimakon ya zaɓa hadisan, kama yadda yake cewa al'umma in aka samu saɓani duk wanda maganarsa ta ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a ajiye masa maganarsa, ba maganar wanda za a yi aiki da ita idan ba ta manzon Allah ba, to bari ka kun gan shi.
Wato babi ne ya yi shi fi hukumai ne, kalma ba kenan, ba kafirai ba. Fi hukumi qitalin zalimina min umara'il muslimina. Wato babi ne ya yi shi fi hukumi qitalin zalimina min umara'il muslimina, wato a cikin hukuncin yakan azzalumai shugabanni na musulunci, wato musulmai ba kenan, ba kafirai ba, ba ma yan demokuraɗiyya ba, min umara'il muslimina. Kun ga title ɗin? Fi hukumi qitalin zalimina min umara'il muslimina. Kun gani me hukuncin yakan azzaluman shugabanni, ko musulmi ne amma azzalumai ne.
An gani? To bari karanta maka, Malam Yahaya, ka ji abin da Ɗan Fodiyo ya faɗa. Ga shafi na 207, shafi na 207 a wannan. An gani? To bari karanta ku ji abin da Ɗan Fodiyo ya faɗa ɗaya bayan ɗaya. In abin da na faɗa ƙarya ne, ka zo ka warware. Ko in na yi fassara ba ne, ka zo ka sake fassara. Ba shi kenan ba, mu ji naka fassara.
Ai Dr. Idris, ba ma zancen fassara, wannan abun kunya ne ka yi sha idan duniya. Maganar da akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka kai matakin tawatur, akwai hadisai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi a ƙirga akan menene hukuncin yaƙar azzaluman shugabanni. Duk ka tsallake wannan, wai a saurare ka zaka karanta Sirajul Ikhwan na Shehu Usman Dan Fodiyo. A nan ne yanzu za a gane menene aqidar Ahlus Sunna, menene manzon Allah ya karantar sallallahu alaihi wasallama. Sannan gashi kuma ka fito da mutane jahilcinka ga littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo. Dan wallahi da ka san littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo, ba za ma kai karambanin karanta wannan maganar ba. Wallahi ba za ka fara ma karanta wannan maganar ba, amma ku bashi ya karanta.
Yace fa aqulu wa billahi ta'ala at-tawfiq. Ce Dan Fodiyo, Allah ramshe, ya ce abin da zan ce bayan neman muwafaka daga wurin Allah, ya ce fa'alamu ya ikhwani, ya ce ya ku ƴan uwana, ku sani, ƴan uwansa wa kenan? Musulmi. Anna qitalaz zalimina min umara'il muslimina, ya ce lalle yaƙan azzalumai daga cikin shugabannin musulmi, allazina ya'khuduna amwalan nas zulman, allazina ya'khuduna amwalan nasi zulman, wanda suke ƙwace dukiyan mutane ta zalunci, wato su sace, su musulmi ne, wa udwanan, da menene, da adawa da su, wato shugabanni suke kwatan dukiyan mutane ta hanyar zalunci da kuma adawa. Yace
To, Dr. Idris dai ya dage, ya dage, ya dage kai da fata sai ya tabbatar da aƙidar halaccin ɗaukan makami da yaƙar shugabanni azzalumai. Ya dage yana ta makame, yana ta biye-biye, ya dage dai dole sai ya tabbatar da wannan aƙidar, dole dole sai ya tabbatar da wannan aƙida ta Mu'tazila, lallai ana ɗaukan makami a yaƙi shugaba in dai azzalumi ne. Kuma ya tsaya akan matsayar lallai sai ya saɓa wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka fito ƙarara, suka fito ƙarara suka hana ɗaukan makami da yaƙar azzalumin shugaba. Ina ba da muna fahimta, ta hanya daban-daban. Daga cikin hanyoyin da yake bi, na farko, duk wanda ya kira shi zuwa ga aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko zuwa ga ijma'in Ahlus Sunna, to sunansa mai goyon bayan azzalumai, sunansa yaron azzalumai, sunansa wanda ya yadda a zalunci talakawa. Inda ka karanta masa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi umarni da haƙuri da zaluncin azzaluman shugabanni, hadisan da suka hana ɗaukan makami da yaƙar azzaluman shugabanni, in ka karanta masa waɗannan hadisai, to kai yaro ne na azzaluman shugabanni ɗin. Sannan kana goyon bayan zaluncin da azzaluman shugabannin suke yi. Don haka ya fita daga hayyacinsa, ya fita daga hayyacinsa, ba ma ya ganin gabansa. Ana cewa ƙala Rasulullah, shi kuma yana cewa ƙala Ɗan Fodiyo. Wallahi da Idris, kayi asara. Ko iya nan wallahi Allah ya wulaƙanta ka. Ko iya nan aka tsaya, wallahi tallahi ka wulaƙanta, ko ba a ƙara komai ba. A ce dai muna kwarma ihu muna kiranka zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ɗauko mana littafin Ɗan Fodiyo kana karantawa. A ajiye hadisan manzon Allah a tafi kan abin da Ɗan Fodiyo ya rubuta cikin Sirajul Ikhwan.
Wallahi tallahi wannan ya ishe ka abun kunya, wallahi tallahi wannan ya ishe ka asara da ta Idris. Wallahi wannan ta ishe ka asara ta duniya da ta lahira idan baka tuba ba. Wallahi tallahi ka haɗu da Allah da wannan, wallahi tallahi ka yi asara, ka yi asara, na gaya maka, ka yi asara wallahi. A ce ga dubunnan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tafi kana karanta mana wai Sirajul Ikhwan, kana karanta mana littattafan Shehu Usmanu Dan Fodiyo. To me hana ka ka shiga Kadiriya? Bari mu baka wasu littattafan na Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Me hana ka ka shiga ɗariƙar Kadiriya? Dan Fodiyo ɗan ɗariƙar Kadiriya ne. Uban ne ya tsayi da kai ya hana ka ka shiga ɗariƙar Kadiriya? Ai sai ka shi ƙarasa ka shiga ɗariƙar Kadiriya. In dai za a baka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka watsar da su, ka ɗauko mara Sirajul Ikhwan kana karantawa, kuma karatun ma da ha'inci da ƙarya. Raddin da za mu ma daga shafin da ka karanta za mu ma raddi, daga shafin da ka karanta za mu ma raddi. Kana ƙarya a gaban mutane, kana ɗaga littafi wai za ka karanta. Shi yasa ai ni tun farko na ce ga yanda ya kamata a yi tun ba a je ko ina ba. Na ce ba zancen ka dinga magana daga nesa ba ne, ba za ka iya tabbatar da wannan aƙidar ba, ba za ka iya kada hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ba mai iya kada maganar manzon Allah. Idan manzon Allah ya yi magana ba ta faɗuwa. Ba ƙarfin mu ɗin nan mu da muke ma raddi, ba wani ƙarfi ne da mu wanda mu ne muke iya tabbatar da aƙidar ba. A'a, in dai wannan aƙidar ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi ba za ka iya kada ita ba. Ka kira ta madakhila, ka kira ta goyon bayan azzalumai, ka kira ta duk sunan da ka bawa wannan magana ta manzon Allah, wallahi tallahi ba za ka iya kada ita ba. Magana ba ta fitowa daga bakin manzon Allah kuma a iya kada ita sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi ba za ta faɗi ba. Duk da suke biye da mu za su fa'idanta insha Allah ta'ala, kuma sauran al'umman musulmi da suke biye da mu insha Allah ta'ala duk za su fa'idanta don su gane menene aƙida ta gaskiya akan wannan. Jama'a da Allah a yi haƙuri, muna ɗan fama da matsalar network, amma muna fatan insha Allah ta'ala za ta samu daidaito. A wannan littafi mai suna Bayanu Wujubil Hijra alal Ibad wa Bayanu Wujubi Nasbil Imami wa Iqamatil Jihad, ta'lif Nur Zaman Usman ibn Muhammad ibn Usman al-Ma'ruf ibn Fodi. Wannan littafi na Shehu Usmanu Dan Fodiyo ne. A shafi na 27, Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya ƙulla wani fasali, yake cewa faslun ko kuma alfaslu sadis, ya ce fasali na shida, fi wujubi nasbil imami wa wujubi ta'atihi wa tahrimil khuruji anhu wa azlihi illa bi kufrin. Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce alfaslu sadis. Daga Idris, kana da wannan littafin ko baka da shi? Kana da Bayanin Wujubil Hijrati alal Ibad na Shehu Usman Dan Fodiyo? Buɗe shafi na 27, karanta fasali na shida, alfaslu sadis, ya ce fasali na shida, fi wujubi nasbil imami, ya ce wajabcin samar da shugabanci, dole ya zama akwai shugaba, musulmi ba za su zauna kara zuba ba, wa wujubi ta'atihi, da kuma wajabcin yi wa shugaba biyayya matuƙar musulmi ne. Sai ya ce wa tahrimil khuruji anhu, da haramcin yi masa tawaye, wa azlihi, da haramcin sauke shi, illa bi kufrin. Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce sai idan an ga kafirci, yanda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, yanda manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Ubada ibn Samit.
Illa an tarau kufran bawahan. Manzo Allah ya ce sai idan shugaba ya kafirta kafirci ƙarara, to a nan ne aka ba da damar ɗaukan makami da kawar da shi, shi ma idan akwai damar yin hakan ba tare da an haifar da ɗa mara ido ba. Ina ba muna fahimta. Sai idan akwai iko, in ya kafirta ma sai idan za a iya kawar da shi ɗin ba tare da an cutar da al'umma ba, ba tare da an kashe mata da ƙananan yara ba, ba tare da an ƙona dukiyoyi ba, ba tare da an yi asarar rayuka ba, ko ya kafirta. Wannan ita ce aƙidar Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Wallahi tallahi ƙarya kai wa ɗan Fodiyo abin da ka karanta. Kuma a shafin ma da ka karanta, ba ga littafin ba, ba ga littafin da Idris ɗin ya karanta ba. Wallahi zan nuna muku inda yayi wa ɗan Fodiyo ƙarya a shafin da ya karanta. Maƙaryaci mara tsoron Allah. Ka yi kuskure ƙarara, ka gane ƙarya kake yi, abin da ka faɗa ba aƙidar Ahlus sunna ba ne. Ka gane ƙarya ne abin da ka faɗa, ya ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma shegen girman kai, shegen girman kai, rawanin tsiya, ya kasa dawowa ya janye wannan muguwar magana. Ya kafe lallai lallai yana ya tabbatar da aƙidar a ɗauki makami a yaƙi shugaban dai azzalimi ne. Ga 'yan Boko Haram nan yanzu suna ta celebration, 'yan Boko Haram suna ta kariya ga Dr. Idris Abdulaziz. Wallahi tallahi, to sun ga yana tabbatar da addininsu da aƙidarsu, aƙidarsu ta a ɗauki makami a yaƙi shugabanni. Yau gashi a banza Dr. Idris yana karantar da al'umma wannan aƙidar, yana ƙoƙarin gamsar da mutane cewa aƙida ce ta daidai, aƙida ce ta gaskiya, in dai shugaba azzalimi ne a ɗauki makami a yaƙe shi. Ga 'yan Boko Haram nan sun fito wai suna ta waye cewa Dr. Idris wai Allah ya saka da alkhairi. 'Yan Boko Haram, wallahi ka yi asara Dr. Idris, ka yi asara. Ko iya nan Allah ya gama wulaƙanta ka wallahi. Wallahi in iya wannan Allah ya bar maka, Allah ya gama wulaƙanta ka. Yau kai kake wa 'yan Boko Haram hidima, yau kai ne kake wa 'yan Boko Haram hidima, yau kai kake tabbatar musu da a ɗauki makami a yaƙi azzalumin shugaba cewa a aƙida ce ta Ahlus sunna. Kai kake tabbatar musu cewa aƙida ce ta littafin Allah da sunnar manzo Allah a ɗau makami a yaƙi azzalumin shugaba. Wai da kai muke ja in ja, ka dage lallai sai ka halatta ɗaukan makami da yaƙar azzalumin shugaba. Wallahi Allah ya gama wulaƙanta ka, ka gama wulaƙanta wallahi tallahi. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Wallahi Allah ya gama wulaƙanta ka. Ba wulaƙanci da bawa zai tsinci kansa a ciki a duniya irin faɗa da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya gabas kai yamma, ka gama wulaƙanta. Wallahi tallahi ka gama wulaƙanta Dr. Idris. Iyakacin wulaƙantuwa ta duniya ba wacce ta kai wannan, ba wacce ta kai wannan. Ka zo manzon Allah ya yi magana sallallahu alaihi wasallama, ka dinga kame kame har kana wa ɗan Fodiyo ƙarya, wai in ba daidai ka karanta ba a zo a nuna ma. To kai dama me alaƙar kama da karanta littafi ne? Saboda Allah, saboda Allah, me alaƙar ka da karanta littafi? Ai kai a ɓangaren hayaniya kawai da surutu aka san ka. Wallahi tallahi ni abin da na ɗauka, in dai baka cutar da sunna ba, to in dai baka amfanar da sunna ba, ba za ka cutar da ita ba. Da haka muka ce to mu tafi a haka. Yanzu ko su ra'asul jarima ɗin nan, su ra'asul jarima mushrikai yan Tijjaniya, wa ya taɓa ganin ka kana musu raddi, ka ɗauko littafi kana karanta aƙidunsu, kana tabbatar da abin da suke kai na shirka da kafirci? Kai fa kawai iya raddin ka, iya hayaniyan nan da za ka yi akan mimbari, kai kana ganin ya wadatar. Wannan ba zai wadatar ba wajen magana kan aƙida ta Ahlus sunna da tabbatar da abin da yake shi ne daidai da kuma karantar da al'umma. Ba iyakacin hayaniya ba ne. A magana kan aƙida ba za ka iya gamsar da mutane da iyakacin hayaniya ba, sai ka karanta musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu daga inda ake ɗauko aƙida sai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ka dage za ka tabbatarwa da mutane wannan muguwar aƙida, shegiyar aƙida, tsinanniyar aƙida, wai a ɗauki makami inda shugaba azzalumi ne, a ɗauki makami a yaƙe shi. Allah ya tsine wannan aƙida, Allah ya tsine wa mai yaɗa ta cikin al'umma, saboda aƙida ce ta faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama ni na fara ma wannan raddi cikin ruwan sanyi da tausasawa, na yi tunanin kana da hankalin da zai amfane ka, za ka zauna ka koma ka yi tunanin ta nutsu, ka ga me ya kamata ka yi. Wannan shine tunanin, kyakkyawan tunanin da nema kyakkyawan zato a farko. Na ɗauka ya kamata ka duba da kyau. Idan muka yi maka raddin cikin ruwan sanyi, za ka duba ka ga me ya kamata kai, ka zo ka janye wannan muguwar magana taka. To amma sai muka ga ashe abun ba zai amfane ka ba, ba zai amfane ka ba. Wai ya dage lallai lallai a ɗauki makami a yaƙi azzalumin shugaba. Kun ji daga bakinsa. Bari in sake danna muku ku ji.
Azzaluman shugabanni ko musulmi ne, amma azzalumai ne. An gane? To bari karanta maka, Malam Yahaya, ka ji abin da Ɗan Fodiyo ya faɗa. Ga shafi na 207, shafi na 207 a wannan. An gane? To bari karanta ku ji abin da Ɗan Fodiyo ya faɗa ɗaya bayan ɗaya.
Ba ya ce shafi na 207 ba? To ga littafin nan, ga littafin. Za mu karanta shafi na 207 ɗin, za ku ga maganar da ya tsallake, wacce da ita za a fahimci maganar Ɗan Fodiyo. Amma ku ji.
Abin da na faɗa in ƙarya ne, ka zo ka warware, ko in na yi fassara ba dai, ka zo ka sake fassara. Ba shi kenan ba, mu ji naka fassara. Ya ce fa aqulu wa billahi ta'ala at-tawfiqu. Shi Ɗan Fodiyo Allah ya ya ce abin da zan ce bayan neman muwafaka daga wurin Allah, ya ce fa'alamu ya ikhwani, ya ce ya ku ƴan uwana, ku sani, ƴan uwansa wa kenan? Musulmi. Anna qitala zalimina min umara'il muslimina, ya ce lalle yaƙan azzalumai daga cikin shugabannin musulmi, allazina ya'khuduna amwalan nas zulman, allazina ya'khuduna amwalan nasi zulma, wanda suke ƙwace dukiyan mutane ta zalunci, wato su sace, su musulmi ne, wa udwanan, da menene? Da adawa da su, wato shugabanni suke kwatan dukiyan mutane ta hanyar zalunci da kuma adawa. Yace wajibun qat'an, wajibun qat'an, ya ce wajibi ne a yake su yanke kawai, ba wani abun nan.
To, kun ji, wajibi ne a yaƙi azzaluman shugabanni masu ɗaukan dukiyar al'umma, wajibun qat'an. Kun ji aƙidar Dr. Idris? Aƙidarsa wajibi ne a ɗauki makami a yaƙi azzaluman shugabanni.